Alƙawarin Jini kashi na 7. Duk da ya kwana 2 da zuwansa gida, sai ga kwanakin kamar ma ba su raguwa zuwa wannan lokaci. Gaba ɗaya ya ƙagu ya ga ya koma. Don haka yau da ya tashi da safen nan, sai ya ji babu inda yake son zuwa sama da Wudil. Ba don komai ba sai don ji yake yi idan har yau bai ga fuskarta ba, to zai iya shiga matsala a kowane iri ne a rayuwarsa. A littafi da ya gabata, wato kashi na 6 inda muka kwana kenan. A halin yanzu a kashi na 7 ɗin za mu ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Saƙon fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara muku lafiya ingantacciya mai ɗorewa. Fatan alkhairi masoya. Mu je zuwa cikin littafin Alƙawarin Jini wadda Hauwa Muhammad Usman ta rubuto. Sai dai kawai ne fatan Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya a tsakaninmu, ya kuma jiƙan magabata baki ɗaya. Amin summa amin. A ci gaba da labarin namu na littafin Alƙawarin Jini kashi na 7, a gefen Sabina kuwa, musamman cikin waɗannan kwanaki da suka gabata, kusan za mu iya cewa rayuwarta a wannan lokaci ba ta tare da matsala kowane irin damuwa in ka cire na tafiyarsa, wanda tun bayan barinsa garin kawo zuwa wannan lokaci da kwanaki da suka ja tunani take akan zuwa yaushe zai dawo. Sai dai a mafi yawancin lokuta za ka same ta ta yi shiru, more especially idan ta san ba ta da aiki na more especially ma idan ta san ba ta da wani aiki na gida ko na makaranta. Haka zalika za ta yi jugum da ita ita kaɗai, domin kuwa har ya zamo mata dole ba za ta iya yin shiru ba tare da an ji kanta da kowa a cikin gidan ba. Dama can asalinta ba mai hayaniya ba ce, ba wai ina nufin idan an taɓa ta tana da haƙuri ba ne. Ita ɗin mafaɗaciya ce ta gaske sosai, sai dai kawai wani abu baya shiga tsakaninta da wani. Wannan dalili ne ya sa ma masu sunan faɗa na daban ne. Wannan dalili ya sa ma sun san zaman ɗaki a kwanakin nan baya damunta. Rashin fitanta da bata yi ya fiye mata. A yawan lokuta ma idan har ta zauna ta yi wannan shirin, to ba komai ke damunta ba a zuciyarta sai tunanin abin da ya shafi alaƙarsu da juna. Duk da dai dama ba wai wata alaƙa ne na a zo a gani ba wadda ya haɗa su. Tana yawan tunani da hakan ɗin. A lokutan lissafinta kuma da take gani daga tafiyarsa zuwa yau, adadin kwanakin da ya yi a ranta take lissafi na wasu kwanaki da sunan su ne suka rage masa, duk da ba wai sun yi magana ya faɗa mata ainihin kwanakin da zai yi ba ne kafin ya dawo. Yau ɗin nan ma kamar kowane lokaci da yake zuwa mata, ba ta da sauran abin yi banda zama tunaninsa. Kamar kowane lokaci ta yi zugum tana tunani a zuciyarta, ta yi nisa da gangar jikinta a hankali cikin zancen zuciyar da a wasu lokuta ba ta sanin lokacin da yake bayyana a fili take juya sunansa da kiransa tana tambayar yaushe zai zo. Shiru ta yi ta nutsu kamar wani mai sauraren a bata amsa. Zuwa wucewar wasu lokuta ko sa'o'i, a hankali ta nufi a dakarta ta buɗe turare ɗaya ta ɗauko, hannunta ya kai kan nan ta ɗauko wani haɗe da buɗewa tana sunsuna ƙamshinsa, inda ta ɗauki aƙalla minti 2 idanunta na rufe kafin ta saki jikinta ta fesa ta mayar ta adana. Kafin wani lokaci cikin rashin kuzari wadda tun farko ta kasance a cikinsa take komai nata, ta koma saman gado ta yi kwanciyarta, inda ta sake dulmuya a cikin duniyar tunaninsa. Cikin sauri yake yin komai nasa har ya kammala shirinsa tsaf, ya fito cikin kasan zuciyarsa banda addu'a Allah ya kai shi lafiya babu abin da yake, domin yanda yake sauri ko kaɗan baya fatan wani uzuri ya zo masa a wannan lokaci. Cikin sa'a kuwa har ya gama da duk abin da zai yi fito bai haɗu da kowa ba. Kusan ƙarfe 11 ya soma ya gota kai tsaye mota ya ɗauka kafin ya fice daga gidan ba tare da ya sanarwa kowa inda za shi ba, gudun kada ma a samu wani matsala ne yasa wayoyinsa ma ya kashe su ya bar su a gida. Shi kaɗai yake tafiya a motan ba tare da ya nemi rakiyar kowa ba, sai dai ya kunna karatun Ƙur'ani ne yana sauraro a cikin Suratul Nisa'i, wadda ya kasance yana ɗauke masa kewar rashin abokin tafiyarsa. Duk da dai dama shi ba gwanin zama ana hira ba ne, amma tafiya tsakanin mutum da mutum ya ɗan fi daɗi fiye da shi kaɗai ɗin. Yana driving yana saurare haɗe da bi. A hankali ya ƙariso daidai mararrabar hanya inda ya saba tsayuwa. Daga gefe ya fakin, ya nemi mai shopping nan ya bar wa ajiyar motarsa. Bayan ya shaida masa zai shige ciki, Kamar kowane lokaci, kasancewar mutumin ya gane shi ne tun da ya ga fuskarsa cike da fara'a ya tarbe shi, inda ya tuna ma kafin ya sanar masa da abin da ya kawo shi, ya masa fatan alkhairi tare da fitowa lafiya. Bayan ya amsa masa ne ya tsallaka haɗe da fara takawa zuwa ɗan ƙauyen nan. Tafiya kaɗai yake yana kallon yadda amfanin gona ya kyau, duk da kuwa kasancewar ba damuna ba ne, da yake gurin akwai ruwa, shi yasa amfanin gona kowane lokaci, kowane season zaka tarar yayi sharshar gwanin sha'awa. Tafiya yake yi, amma har yau gani yake yi kamar ana ƙara masa nisan wurin ne, duk da irin dogon hanyar nan da ya kwaso daga Kano zuwa Wudil, wadda duk da bai ga nisan su ba. Sai dai a wannan lokaci da yake dab da isa cikin ƙauyen nan nasu ne, shi kanshi wannan lokaci yana jin ya kusa isa. Hakan bai hana shi fatan Allah ya sa ya tarar da ita a rugan ba. Aƙalla dai ya yi tafiya mai nisa kafin ya iso wannan wurin ɗin, kafin ya iso rugan nan nasu inda suka sauka, inda suke sauka ƙofar gidan nasu. Bai san lokacin da farin ciki ya ziyarce shi ba. Ba a ɗauki lokaci bai suke sassanyar ajiyar zuciya a fili kuma yake faɗin alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Kafin ya ci gaba da tafiya yana sake rumfar ƙofar gidan. Daidai lokacin da ya iso da niyyar tsayawa ƙofar gida hangen inda zai samu yaro ya aika, duk da dai babba ya sha masa faɗa idan ya zo kai tsaye ya shiga babu wani abu. Hakan ba zai gagara ba, ba zai iya daina ba, domin kuwa a ganin Hamid, a ganin Hamma, yin hakan daidai yake da rusa dokar Ubangiji wadda ya shimfiɗa. Wannan dalili yasa kullum idan ya zo ɗin ya gwammace ya fara tsayuwa ya nemi ɗan aike. Idan ya so aka masa iso ya samu izini daga wurin masu gidan, falillahi alhamdu. A daidai lokacin da ya ƙariso ne daidai da fitowar Hamuda suna daga gidan su ɗin ma za su fice. Wayyo Allah, za su je riba ruwa rafi. Da yake duka babu wadda bai san Hamma ba a gidan, walau babba ko ƙarami. Nan fa daga ganinsa yana tsaye duka suka nufi inda yake suna washe masa baki. Abinka da yaro baya manta alkhairi komai ƙanƙantarsa, kazalika sharri, duk abin da ya zo a gare shi ƙanƙantarsa baya gogewa a zuciyar yarinta. Idan ka kyautata ko akasin haka, duk mun san tsawon lokaci abin tunawa ne a gare su. Yana nan yana riƙe da abin a ransa lokutan da dama, shi kuma yana riƙe da abin a ransa. Ba za ka san kana yi wa kanka mugunta ba sai lokacin da ya kamata wannan yaron ya ji kanka. To a lokacin za ka tabbatar da zancen ya sauya salo. Saboda haka a gare mu nake kira, a gare mu da mu rage wa kanmu, mu yi wa kanmu abin da ya kamata. Lokacin da suka ƙariso kusa da shi, dariya suka yi, shi ma ya maida musu da sakin fuska yake faɗin, a'a samarin babba, daga nan sai ina kenan? Da hanzari Sulai ya karɓa masa yana faɗin, wallahi rafi rafi za mu ɗiba ruwa. Maza Allah ya tsare hanya, amma sai kun dawo sai mu haɗu ko? Amsa suka yi da to. Sun juya za su tafi, sai kuma sai saurin tambayar su, babba yana gida ne Hamid? Wani irin daɗi Hamuda ya ji jin yadda Hamma yake kiran sunansa a gwanance. A mafi yawancin lokuta yana matuƙar ƙaunar zuwansa gidan domin yadda yake kiran sunansa cikin lafazi mai daɗi, ba kamar 'yan gidansu ba da suke kiransa da Hamudan. Akan wannan dalili ne ma a yanzu ya ji ya tsani a kira shi da Hamudan, wanda tun a can baya bai taɓa jin ya tsani hakan ba sai a bayan zuwan Hamma. Sule ne ya ci ya amsa masa da shi ko na ce Hamuda, don shi Hamid ko na ce Hamuda, tuni ya lola duniyar tunani. Eh, yana nan, bai daɗe ma da dawowa gida ba samarin babba, to ko min iso a gurinsa. A guje suka yi cikin gida suna rige-rige, kowanne burinsa a ce shi ya kai sako, yana kan gaba wajen shaidawa babba saƙon Hamid. A hakan kuwa suka shiga, maimakon a ce duka sun yi hanya ɗaya kamar yadda suka shigo da niyan hakan niyya ɗaya, sai Sule ya gurin babba, yayin da Hamuda ya sheka a guje ya nufi ɗakin su Sabina. Kafin ma ya ƙarisa ƙofar ɗakin ya rabka mata kira, yaya, yaya! Anti Sabina tana kwance bayan da ta gama feshe-feshen turaren da ta ji ƙamshin daɗin su na ratsa ta, ta ji kara ɗin kiransa yana rangaɗa mata a kunne. Tana shirin miƙewa ta zauna, Hamuda ya faɗo ɗaki sai haki yake still yana kiranta, yaya, kina ina ne wai? Sai da ta ja siririn tsaki kafin ta yamutsa fuska da faɗin, wai Hamuda, wannan wani irin takura ne, sai kira na kake kamar na ci maka bashi, menene zan maka? Abinka da yaro baya son a gwasale shi, matuƙar ya zo maka da wani abu na musamman wadda sai hakan ya saka shi jin haushi. Ɓata rai yayi kafin ya kalle ta ya ce, haba yaya, kin san bana son ana kira na da haka. Allah kin san yaya Muhammad ma ya ce ba haka sunan yake ba. Tsaki ta yi cikin takaici ta juya ta kwanta da faɗin, wahalallen banza, sai ka yi ta yi ai. Yaya, albishir fa na zo ne miki, amma zaki mini haka, shikenan na ma fasa Ni kin ga tafiyata. Tana daga kwancin ta taɓe baki kafin ta juya masa baya. Idan ka gaji sai ka tafi, ni ba na son a dame ni. Shikenan yaya, tun da kin gwale ni, daga yau ba zan ƙara zuwa in faɗa miki komai ba. Ya juya cikin jin haushi kawai ta ni da niyyar ya fita daga ɗakin, ta yi saurin tasowa ta riƙe shi. Haba dan Allah, zuciyar tana shaida mata ba bata kyautata wa yaron nan ba idan ta ƙi sauraren su. Cikin sanyin jiki ta kalle shi kafin ta furta, kai haƙuri ƙanina, yanzu faɗa min menene kake kira na haka? Ka ji ɗan samarin babba. Sake ɓata rai yayi yana ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga riƙon da ta yi masa. Ni dai ki sake ni, sake min hannu in tafi, baki so na faɗa miki tunda har korata ma kike yi. Kai Hamid, Hamid ɗin babba ni ce fa, wannan yayar taka mai ƙaunar ka. Yauwa zo ka faɗa min ka ji Hamid ɗina. Jin ta kira shi da sunan da yake matuƙar ƙauna ne kawai sai gashi ya sake fuskarsa yana murmusawa. Ita kanta Sabina da ta ga yayi dariya hakan kawai ta tsinci kanta da murmushi wadda bata san dalili ba. Yaya kenan, shikenan zan faɗa miki amma ka kunnen ki. Ya faɗi haka yana riƙo fuskarta. Sake matso, yaya ya zo fa yanzun nan fa. Saurin ɗagowa ta yi da kanta tana kallonsa ta ce, waye ya zo Hamid? Dariya ya mai sauti sannan cikin salon zan rai ya ce mata, kai yaya, wai baki san wanda ya zo ba ne? A hankali ta raɗa masa alam, ta girgiza masa kai alamun bata gane ba. Ficewa da sauri a guje yana faɗin, ya Muhammad nake nufi fa. A hankali sunan ya fara zagayawa ta cikin mutanen gidan inda ya samu damar bugun zuciyarta. Nan take ta fara jin wani irin faduwar gaba na bijiro mata sakamakon ambaton sunanta kawai, ambaton sunansa da Hamid ya har ta daina ganinsa bata fasa bin hanyar da ya bi da kallo ba. Wasu 'yan mintuna ta yi zugum tana tunani kawai, zuciyar tana tunani saboda wasu irin yanayi na filin da take ji wadda ta yi misin nasu da suka haɗu suka yi mata tsuri guda a guri guda a lokaci guda. Take jin jikinta tamkar an mata duka, tamkar an yi mata albishir da zuwa hajji. Bata motsa a lokaci guda ba sai da ta sake dunkulewa ta yi ta zura kanta cikin tsakanin kafafunta tare da surutai ita kaɗai. Allah kaɗai ya san abin da take ciki. Ya Allah, shin na yi murna ko kuma na yi menene? Me ya kamata ne a yanzu? Da gaske ne shi ɗin ne ya zo ko kuma menene? Allah ka taimake ni. Da farin cikin jin labarin zuwansa gaba ɗaya haka yasa ta kasa samun sukuni. Tana motsawa kawai ɗan ta sake dawowa, ta rasa inda ya kamata ta nufa domin tsananin murnan da take ciki a yanzu. Yadda suka shiga a guje wajen dawowa da labarta masa saƙon babban na cewa ya shigo. Suna tafi suna turere yaniya da juna, a dole wai ɗaya sai ya riga ɗaya faɗan saƙo. Haka suka je har gurin babba. Tun kafin su ƙarisa kusa da shi, Hamuda ya baje gurin labari cikin kara ɗaya ce, ya ce ka shiga. Hararansa Sulai ya yi tare da cewar, da Allah ta fitan, na ga dai ba haka babba ya ce na faɗa ba. Murmushi Hamma ya yi musu duka kafin ya yi musu magana. Sulai ya riga shi cewa babba cewa ya yi ba ya ce ka dinga shiga ba idan ka zo, shine za ka tsaya a waje kamar bako. Murmushi yayi kafin ya ce, oke oke, to na gode duka, yanzu maza ku yi sauri sai kun dawo za mu haɗu, amma ban da faɗa fa. To yaya, suka amsa masa. Daga nan suka juya suka nufi rafi sauri sauri, duk da dai ana ta tsokanar juna. Inda suka ɗauki hanya, shi ma kansa Hamma sai da ya ga tafiyar su sannan ya juya nufi hanyar da zai sada shi da cikin gidan kamar yadda babba ya bashi izini. Tun daga bakin ƙofa ya sallama ko da zai shige ciki, wadda ya sake yin wani sannan ya shiga tsakiyar gida inda ya iske tsiraru daga jama'ar gida suna ta hidindimu na yau da kullum. Sai da suka gaisa tukun ya nufi ɗakin saukar bakin da babba ke sallamar yake saukar shi da sallama. Bai jima da shigowa ba ya duba yadda yake fifita a jikinsa da zufa. Ƙoƙarin tashi babba ya shiga yi ko dai ya zauna, fuskansa da fara'a yake faɗin, mai babban suna, kai ne a tafi a wannan rana? Murmushi yayi kafin ya amsa masa da cewa, ni ne babba, fatan na same ku lafiya. Alhamdulillah, ya ka baro manyan naka? Daidai lokacin da yake zama yake amsa masa da lafiya lau suke, masha Allah, haka kullum muke fata. Dan jim dukansu suka yi kafin babba ya kalle shi ya murmushi da faɗin, kada dai a ce hutun naka ne ya ƙare babba. Hutu kam dai da saura. A to na yi zaton hutun naka ne ya ƙare, na sai lokacin babu wahala. Murmushi ya kafin ya sunkuyar da kansa, kallonsa ya sake yi kafin ya ce, amma mai babban suna, tafiyar nan ba ta maka nisa ne ka taso daga Kano har nan? Ai da ka jira karewar hutunka. Gajeren murmushi ya sake tare da faɗin, babba kenan, ta ya za a yi a ce nan yayi nisa daga Kano zuwa Wudil? Ai kuwa babu wani nisa tunda na taho, ko kullum ya kama na zo ai zan zo, bare kuma ba kullum ba babba. Da yake na leko makaranta ne shi yasa na ce to bari na ƙara so mu gaisa, na san dai Zai ɗauke mu tsawon lokaci kafin na sake dawowa. Tsintar kansa kawai yayi da faɗin babba, ya tsintar kansa yayi da faɗawa babba haka ba tare da ya shirya haka ba. A lallai kam ka kyauta sosai yadda ka riƙe zumuncin mu haka, babu abin da za mu ce da kai sai godiya da fatan alkhairi. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Amin, ya amsa yana ci gaba da sun koyar da kai. Wani irin kunyar babba ne ya tsinci kansa sakamakon ƙaryar da ya gindaya masa wacce yake gudun a ce ya gano haka. Babba bai san me ke kisimawa a ransa ba, ya miƙe cikin sauri yana faɗin, "Mai babban suna, ina dawowa yanzu kaji." "To babba, Allah ya tsare hanya." Ya bi shi da addu'a da fatan kairi ya fice. Kamar wacce aka cillo ta daga ɗakin ta fito tsakiyar gida, sai raba ido take. Burinta dai a lokacin bai wuce ta gan shi ba. Da gaske Hamuda yake yi, shi ɗin ne ya zo ko kuwa ƙarya ne irin nasu? Fitowarta ne daidai da lokacin da babba ya ƙariso ƙofar nasu yana ƙwalawa innan ta kira, "Mai kina ina ne?" Babba ya sake faɗi yana dudduba tsakiyar gida cikin ɗakin ta. Inna ta yi masa gyaran murya alamun tana sallah ne. Jinjina kai ya juya ga Sabina da ke tsaye ta sun koyar da kai ƙasa. "Yauwa uwata, maza zo zo ki kawo wa mai babban suna ruwa ki kai masa." Da sauri ta kalli babba, duk da furta tunaninta tun duk da farkon tunaninta dai ya gama tafiya ne akan Hamu da ƙarya ya mata, sai dai ko jin sunan da babba ya faɗa yanzu ne ta ƙara tabbatarwa, ta dawo nutsuwarta da hankalinta a 360. Da hanzari ta amsa wa babba kafin ta juya tana tsintar kanta da murna a ɗakin. Tsallen murna ta yi kafin ta fara rawa, tana yi tana dariya kamar wata sabuwar kamo, wadda jin fitowar inna daga ɗaki ne yasa ta dakata da rawar da take yi, ta fara neman kofin da za ta kai masa ruwa, ta fita daga ɗaki. Ita ko inna murmushi ta yi ta bita, ta mai da kallonta gare ta, ta koma cikin girgiza kai. Tabbas ba sai wani ya faɗa mata ba abin da ke faruwa a cikin kwanakin nan. Ita da kanta ta fara fuskantar damuwar ƴar tata. Ba tare da ta ce mata komai ba ta koma cikin ɗaki. Tunda ta fito bata ga babba ba. Ita kanta Sabina ganin kallon da inna ke mata ne sai da yasa ta sha jinin jikinta, amma ko yaya ta iya, domin har ba za ta iya yin wani abu ba, zumuɗinta na zuwansa ne yasa bata ɓoye shi ba. Wucewa ta yi ta kinkimo madaidaicin tire ta ɗora a kai. Bayan ta kawo kofi ta ɗora, ta nufi hanyar ɗakin da yake wurin inda ta same shi. Bakin ta ɗauki da sallama ta tsaya ƙofar ɗakin. Shi kansa gogon naku tun da ya zo gidan yake son ganin ko da wucewar ta ne, amma ya ji shiru ko ɗuriyar ta bai samu ba sai yanzu da ta yi sallama bakin ƙofa. Shigowa ɗakin kawai da ƙasaitaccen murmushi wadda ya ji kamar an ce masa tana gani kafin ya amsa mata. Tsayuwa ta ci gaba da har kusan minti 2 kafin ta ji muryarsa, nan ma cike da nutsuwa yana amsa mata, sai da ya ji shiru ta ki shigowa, dalilin da ya sa shi mai da idanunsa kallon hanyar da za ta shigo kenan. Cikin ransa yana jin kamar ya tashi ya jawo ta ciki tun da dai ya ga ba ta da niyyar shigowa. Ita kanta da take tsaye ganin ya yi shiru ne kawai bayan ya amsa sallamar nata ba tare da ya bata izinin shiga ba ya sa ta fara jin jikinta ya ɗauki rawa. Bayan kamar kullum tun da ya tafi ba ta ganin shi take cikin damuwa, amma yanzu da ya kasance kusa da ita take son ganinsa, sai kawai ta ji ta dibirbirce tun ma kafin su yi ido huɗu. Da ƙyar ta samu ta sai ta ne tsorata, ta kai hannunta ta ɗage labulen nan ta shiga ta sake sallama, idanunsa ƙur a kanta tunda ta shigo ta ƙariso gabansa ba tare da ta iya daina wayo Allah ya iya daina kallonta ba, duk da tana jin idanunsa a kanta. Ita ɗin ma haka ta ci gaba da tafiya. Ta zo daidai gabansa a hankali ta sunkuya da niyyar ajiye tire ɗin, lokacin da kuma ta ji zuciyarta na an faɗa mata ta ɗaga kai ta kalle shi. Shin yaya ya koma a kwanakin da bai zo ba? Ta tambayi kanta, duk da tana kisimawa akan yadda ya koma a ranta. Yanzu sai take jin kamar ya zarta duk yadda zuciyarta yake gaya mata. A daidai lokacin da ta ɗago tana shirin kallonsa suka haɗa ido da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa jikinta ya ci gaba da rawa tamkar wacce aka jona wa shokin. San bata kula da abin da take yi ba sai kawai muryarsa da ta tsinkayo yana faɗin, "Alhamdulillah." Alkawarin Jini kashi na 7 kenan, ga mu a cikinsa, mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya. Easy, easy young lady. Abin da ya faɗa kenan da wannan daddaɗan muryar nasa, yana ƙoƙarin kallon cikin idanunta, yayin da ita kam saurin janye idonta ta yi daga kallonsa, sannan ta mai da hankalinta zuwa kan hannunta lokacin da ta ga shi ɗin ma, amma ko da ganin tana neman juye masa ruwan a jikinsa ne yasa ya sauri riko gefen tiren tare da faɗin, "Still." Yana kallonta a lokacin ɗin ne kuwa ya ɗan daidaita dalilin sa na yin magana yadda ta kusan kifar masa da tire ɗin a jikinsa a dalilin kallonsa da take har bata san lokacin da ta kusa yin ɓari ba. "Sorry," ta faɗi haka tare da gyara riƙon tire ɗin nan, hannunta har lokacin ya kasa zama daidai saboda jikinta yadda yake rawa.
Gashi kuma sun kusanci juna, wadda hakan ya sa yanayin da suke ciki ɗin yake neman yin tasiri a kanta. Kan tire ɗin nan ta mai da hankalinta ba tare da ta sake kallon sa ba. Shi ma haka ta kasa taɓuka komai, ya ce, "Saki mana." Hannayenta ta yi saurin janyewa daga riƙon da ta yi ma tire ɗin nan, sai dai ta kasa motsi a gurin ɗin yadda ta girke, tamkar wadda aka girke ta. Ta kasa gaba, ta kasa baya. Haka zalika kuma still tana na tsugunne tamkar wacce aka bata horo ko kuma aka sassaƙa ta a haka. Sai ya sa shi kallonta kaɗan. Lokacin da ta ajiye tiran, a hankali ya sake ɗagowa ya bi ta da wani shu'umin kallo. Har ya buɗe baki zai yi magana kuma ko mai tana ya ja baki ya shiru, har lokacin tana gabansa kamar mai ɗaukan darasi, ba tare da ta iya motsawa daga inda take ba kuwa. Shi ɗin ma bai ce mata komai ba ko kuma ci kanki, bare ma ta yi tsammanin zai ce mata wani abu ko ta matsa. Dan kanta da ta gaji da tsugunnan, kawai ta koma baya kaɗan, ta miƙe ƙafa, ta miƙe duka, ta juya da niyyar ficewa. A hankali ya sa hannu ya ɗauki ruwan nan yana ƙoƙarin sha. Har ya sa kofin a bakinsa ya ga ta miƙe za tana shirin fita. Kofin yana jikin bakinsa, ya ɗan kalle ta, ya ɗan zame shi kaɗan, cikin wani irin murya yake faɗi, "Where do you think to go?" Tsam ta tsaya a gurin ba tare da ta furta komai ba ko ƙara matsawa. Shi kansa Hamma bai yi zaton ma ta ji maganar ba a bakinsa ba. A hankali ya ɗan datse harshensa haɗi da rintsa idonsa saboda yadda maganar ya ta yi masa fitan ba zata. Ba a ɗauki lokaci ba tana tsaye a gurin ba tare da ta juyo ba. Ko da ganin ba ta juyo ɗin ba, ya san ba wai ji ji ne ba ta yi ba. Haka ya sa shi basarwa cikin shan ƙamshi ya sake cewa, "Kin manta da sharaɗin da na faɗa miki ne ko kina sane ne?" Ganin daman ba ni daman amsa ne kawai baki ba. Fille tana tsaye a gurin ta kasa juyowa bare ta kalle shi, jikinta duk ya gama mutuwa. Yadda yake magana da kowa haka yake kenan a duk lokacin da za su haɗu da ita. Duk da ta ƙi jinin a dinga nuna mata isa da yanayin da yake ciki yana bala'in tasiri a cikin jininta da ɓargonta, musamman ma na yau da ta gan shi cikin lokacin da bata taɓa zato ba. Ji take kamar ta koma gabansa ta tsaya ta buɗe baki ta tambaye shi shin ya dawo kenan ko kuma zai koma, saboda yadda a 'yan kwanakin nan da suka gabata ta ji wani irin kewarsa tare da ita, duk da dai bata san yaushe ne ma har ta yi irin wannan sabo da shi ba, har zai sa ta rinƙa jin babu daɗi a dalilinsa tamkar wadda suka shekara a tare. Wata har yanzu dai tana jin gwiwowinta a sanyaye da alamun al'amarin nan nasa daban ne. Haka zalika kuma yanayinsa da ta sake gani a yanzu cikin idanunta sam bai mata kama da mutumin da za ta tsaya a gabansa ta yi masa irin wannan shirmen banzan ba. Mutum ne da girmansa da komai nasa ya wuce yadda take tunani. Wannan yasa ta shiga razani. Shin ya za ta kasance idan har aka ce ta tsaya gaba da gaba da shi ta masa irin wannan tambayar? Wannan tambayar shi ne ya fara zuwa mata a kai. Wannan dalili ne yasa take ta sake-sake na tsintar kanta da ta yi a cikin wannan lokaci, har yasa take shiga ta shiga wannan yanayi. Wasu lokuta ta yi nisa a tunanin abin da ya kamata ta yi, ta sake jiyo shi yana faɗin, "You can go, tunda hakan kika zaɓa." Daga haka bai sake magana ba, ya shiga wasa da kinsa. Yanayin yadda ya mata magana ne ya tabbatar mata da bai ji daɗin abin da ta yi masa ba. A hankali cikin rashin kuzari ta ɗan waiwayo kaɗan ta kalle shi kafin ta juyo dukanta. Shi bai ma kalle ta ba. Ta fara takowa domin yadda ta sha jinin jikinta shi ma har cikin zuciyarsa. Cikin sigar jin haushi ta ga ya sake taɓe baki, sai dai bai mata magana ba. Har ta koma ta zauna, shiru yana ya ziyarci wurin na wani lokaci. Daga ita har shi babu wanda ya ce da kowa komai. A haka har Babba ya dawo ya tarar da su. Lokacin da ya shigo ya tarar da su duka sun yi jugum-jugum, babu mai yi wa kowa magana. A hankali ya girgiza kai yana faɗin, "Uwata, ke kuma haka ake yi? Sai ki bar mutum shiru babu wani magana? Ke kin yi shiru, shi ma kin bar shi shiru. Daɗin samari na kenan, da su ne da yanzu tun shigowa ta zan rinƙa jin kara ɗinsu." A hankali ta sake cikin nutsuwa a cikin jikinta da kunyar kalaman Babba suka ji kawai ta ya kama ta. Ta ɗan yi murmushi sama-sama. Shi kuwa gogon ɗagowa ya kalle ta, ya ƙara taɓe bakinsa kafin ya kalli Babba da ke neman gurin zama tare da cewa, "Wai dama tana magana ne Babba? Ni tun da nake zuwa ban taɓa jinta tana hira da kowa ba. Na yi tsammanin ma kurma ce." Sarai ta ji me ya ce, sai dai Baffa dai bai gane me ya faɗa ba a ƙarshe, duk da dai hakan ɗin sai kawai ya yi murmushi. A'a, sosai ma kuwa, ai kuwa uwata tana magana sosai, sai dai ko da yake ba ku yi sabo da za ta yi magana ba ne, shi yasa take zama shiru. Ai kuwa dai babba, sai dai idan har ko take yi wa magana, amma ni ina tunanin tunda na santa ban taɓa jin, ba na jin mata iya magana, ba zan iya tuna abin da ma na taɓa ji daga gare ta ba. Babba ya ɗan yi dariya kawai ya sake yin shiru, hakan kuma ya sa ya yi amfani da sautin dariyar Babba wajen furta, shi ya sa na yi zaton ma ko kurma ce. Saurin ɗagowa ta yi ta zuba masa ido jin abin da ya faɗa, sun ba ta yi tsammanin idanunsa yana kanta ba a lokacin ɗin, kawai ta shagala wajen kallonsa. Muryarsa ta tsinkayo ƙasa-ƙasa kamar na mutumin da yake son ya raɗa. Kallon fa na menene? Saurin sun da kai ta yi ƙasa, domin kuwa ko kaɗan ba ta yi tsammanin ita yake kallo ba. Cikin ƙunƙuni na masifan abubuwan da yake mata tun zuwansa, duk ta kasa gane ma'anar hakan ta furta. Kai, shi wannan ya cika bauɗaɗɗen hali, yanzu ya yi magana kamar ba shi ya yi ba. Wani mugun tsaki ya ja ba tare da ya kalle ta ba ya furta, Baffa ni kam, wai menene asalin sunanta ne? Murmushi Baffa ya kafin ya kalle su duka, a'a, wannan kuma sai dai ka tambaye ta, gata nan ga kanan gata nan, ka san dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin sauraro. Jinjina kai yana murmushi kawai ba tare da ya kalle ta bai furta, ‘yan mata, menene ainihin sunanki? Sai da ta harare shi kafin ta furta, Hafsat. Jinjina kai ya ce, suna mai daɗi, amma menene ma'anar sunan nan naki? Da fatan dai kin sani ba wai sunan kawai suka sa miki ba, ba tare da kin san ma'anarsa ba. Wannan karo sai da ta ɗago ta kalle shi kafin ta harare shi da girgiza kai a hankali, saboda yadda yake mata magana da tambayar gani ta yi kamar renin wayo ne a cikin maganarsa. Babba yana jin su yana kishingiɗe, sai murmushi yake abinsa. Malama, kada fa ki ƙara yi min wannan abin daga yanzu, don haka wannan ya zamo na ƙarshe da zan ce miki wani abu, ki yi shiru, ki kiyaye. Kallonsa ta yi cikin sauri, tana tunanin ta zata yana kallonta ne, amma sai ta ga hankalinsa yana kan abin da yake wasa da shi kin da ke hannunsa. Nan ita ɗin ma kawai ta yi shiru, ta buɗe baki da ƙyar ta ce, ci gaba da kallonsa kawai ta yi tana jin wani irin yanayi. Origin of name Hafsat was the name of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wife and daughter of Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. In English, Hafsat has different meaning. First of it, beautiful. Suna nan da dama. Jinjina kai kawai yake ta yi tunda ta fara magana, haka kawai yadda take furta kowane irin harafi a muhallinsa. Kai zaka ce ita ce mai asalin grammar ɗin, masha Allah, that's the great. Yadda ya magana tare da limshe ido ne ya jinjina kai ba tare da ya bari ta ƙarisa faɗan abin da ke bakinta ba, ya sa ta sake baki ta ɗan yi murmushin jin daɗi ita ma. A hankali ta yi shiru, sai kawai ya sa shi ya ɗago. Shi kansa bai san lokacin da ya ɗago ganta tana murmushi ba, har cikin ransa sai da ya ji daɗin hakan. A nan ne ya shagala da kallonta tsawon lokaci, yayin da kuma yake tambayar kansa, oh, ashe dai da gaske tana da baki har haka. Lokuta da dama take mini shiru, shikenan hakan na nufin laifina ne kuma ko kuma laifi na mata. Murmushi ya kafin ya sake yin magana a zuci, lallai kuwa zan yi ta saka ki magana duk lokacin da muka haɗu, in ma kin shirya, in ma baki shirya ba. Cikin dabara ya ɗago ya kalli Baffa da ke kishin gida idanunsa a kulle, sannan a hankali mai da kallonsa kanta. Cikin hikima irin nasu ya shiga watso mata tambayoyi kan abin da suka shafe ta, duk da kowanne yake samun amsa yadda ya kamata, amma dai yana samu ne tana amsa masa kai tsaye, wasu kuma sai ta ɗan yi jim, wasu kuma shiru kawai take yi ba ta amsa masa, inda ya tsallake su kawai. Wannan ne lokacin kam dai duk ya ƙi barinta ne ta motsa daga wannan gurin. Wani abin da ya ɗaure mata kai shine lokacin da yake yi wa Babba wani magana wadda ya sa ta binsa da wani irin kallon mamaki, sai dai bata fahimce shi ba. Abin da ya faru ko lokacin da suke magana da Baffa, ta ji yana ce masa, Baffa, ni fa ina son in faɗa maka wani magana ne, ko kuma in ce zan yi tambaya ne, in ko tambaya ne ko menene dai, I don't know how. Ya kamata dai a ce na yi maka bayani dai. Ina tunani ne, ina son a ce Na yi ta, amma dai sai kuma ya shiru yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Murmushi babba yana gyara zamansa daga kishingidar da ya yi zuwa sama, ya ci gaba da faɗi: "To mai babban suna, ina sauraron ka. Za ka iya faɗa mini kowane irin magana ne, kada ka ji shakka. Ni a matsayin ɗa kake a gurina, babu abin da zai sa ka kasa sanar min da damuwanka. Ina jin ka." Cikin hikima ya fara maganarsa: "Wallahi babba, wata na gani ina so, wata na gani a cikin garin nan. To amma kuma ni dai abin da kawai ban sani ba shine, shin ko za ta iya zama da ni?" Murmushi babba ya irin nasu na manya kafin ya amsa: "A'a mai babban suna, dama wannan ai shine maganar da kake jin nauyin faɗa min. Amma kuwa anya yanzu akwai yarinyar da za ta kalli saurayi kamar ka wai ta ce ba ta ra'ayi? Wannan abin dubawa ne. Na tabbata duk macen da zaka ce kana so, ba wai ina ganin hakan ba, a'a, ko ganin ido, duk duniyan nan babu yar da zaka ce kana so ta ƙi ka, ko yar wani mahaluki ne, ko wani mukami suke da shi. Na tabbata ba za ta ƙi ka ba, sai dai kawai idan wani dalili nata na daban, amma bana jin za a samu wadda za ta ƙi ka." Murmushi ya sake mai ƙayatarwa kafin ya ci gaba da kallon reaction ɗinta a ƙasan ido. "To amma babba, idan kuma aka samu akasi iyayenta suka nuna ba su ra'ayina a matsayina na wadda ya fito cikin yaƙin neman aurenta ba?" Dariya babba ya sake ya ce, "Shi yasa tun farko na faɗa maka yadda na fahimci halayyarka na gaskiya, bana zaton akwai wani uban da ba zai so mutum irin ka ba a matsayin sirki a gurinsa. A yadda na ɗauke ka a zuciyata, bana tunanin wata yarinyar da ta fito a wannan wurin za ta ƙi ka. Yau ko da a ƙasar masu jajayen kunnuwa ne ma ai, idan har aka zo ba za su guje maka ba, domin ko sun san ka haɗu. Saboda haka ina so ka faɗa min ko 'yar gidan waye, in dai har a cikin garin nan take, na maka alkawari ni da kaina zan shige maka gaba har na ga ka same ta." Murmushin jin daɗi ya yi saboda yadda kalaman babba suka faranta masa. Ga Sabina kuwa, duk surutun da suke yi wadda take da babba, nutsuwarta ta nema ta rasa, ba ta jin komai. Ta jima da barin gangar jikinta a wannan lokaci, ba ta jin ta fahimci akan me suke tattaunawa, bare har ta gano wani abu kuma inda maganar tasu ta dosa. Sai dai kawai ba wai a ce ya ambaci suna ba ne, amma haka kawai sai ta fara jin zuciyarta na tsinkewa. Rintsa idanunta ta yi a hankali yayin da take jin wasu irin baƙin yanayi suna ziyartar zuciyarta. Cikin sauri ta miƙe ta nufi hanya ba tare da ta musu magana ba. Ta isa bakin ƙofa na fita, babba ya kalle ta tare da faɗin: "Uwata, ina kuma zaki je? Na ga kin tashi, ko kuwa har kin gaji da hiran ne?" Ba tare da ta juyo ba bare ya ga yanayinta zuwa lokacin gaba ɗaya da ya sauya. "A'a babba, zan je na sha magani ne, kaina ne yake ɗan ciwo." Ta gefe yake kallonta yana murmushi, domin gaba ɗaya ya gama fahimtar halin da ta shiga da inda ta nufa da dalilin da ya sa ta tashi. "Subhanallah, amma uwata, yanzu nan fa lafiyar ki kalau kuna ta hira." "Eh babba, ni ma yanzu nan ne kawai na ji kan nan nawa yana sarawa, shi yasa ma zan je na duba magani kafin ya dame ni." Ta yi magana tare da haɗa da dafe goshinta wadda take ji kamar zai faɗo ƙasa. "To sannu uwata, Allah ya baki lafiya. Maza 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 ki hanzarta ki samu ki sha magani, kin ji ko? Ki huta kaɗan." "To baffa." Ta faɗi haka tana sa kai ta fice ba tare da ta jira jin abin da suke tattaunawa a kai ba. Idanunta cike da damuwa take tafiya, wadda ko inda take sa ƙafarta ma bata tantancewa. A haka ta isa ɗakin su. Shigar ta ɗaki ke da wuya kawai ta faɗa tsakiyar gado, ta haɗa kai da gwiwa, ta saki wani marayan kuka mai tattare da tausayi. Da kallo ya bi ta har ta fice daga ɗakin, sai ji zuciyarsa ta masa wani iri sakamakon yanayin da ya ga ta fita a ciki, wadda kallo ɗaya kawai ya yi mata ya tabbatar ya tuni ya tabbatar ba kalau, ya tabbatar kalau take. Jikinsa ne ya bashi ya yi sanyi shi ma. Nan take ji zuciyar shi ta fara tambayarsa: "Shin me kai haka ne Hamma? Me ka aikata? Me kake nufi da yarinyar mutane? Shin wannan shine abin da dama kake buƙatar ka aikata?" Shiru ya wani lokaci ba tare da ya yi komai ba sai maganar da zuciyarsa. Babba ne ya katse masa tunanin da ya lula. "Mai babban suna, na tambaye ka kayi shiru, wace yarinya ce kake so haka?" Dogon numfashi ya sauke cikin rashin kuzari ya furta: "Babba, dama, dama." Sakin shiru ya yi difli yana tunani in ya tona asirin zuciyar shi. "Ina sauraren ka, ka faɗa min abin da kake da buƙata, insha Allahu zan yi maka." Ya ɗan yi jim tare da sake nazari, wani irin mugun bugu kirjinsa yake yi, ya mai da hankalinsa kan idanunsa.
Baffa, ba kowa nake magana a kanta ba wadda ta wuce Sabina, ita nake so ba kowa ba, kuma ita nake nufi ba wata ba, duk maganar da nake yi a kanta ne babba. To yau fa ake yin ta, littafin Alƙawarin Jini kashi na 7 kenan, wadda shi ma a nan ɗin zan dakata. Sai dai ai min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba tare suke. To alhamdulillah. Wannan littafi da ya samu rubutowa daga Hauwa Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi, don haka a nan zan huta. Sai dai ai min haƙuri da uzuri kawai. Mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na 8. Da yardan Allah zai zo ba da jimawa ba. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.